Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Tun Momi na ce mata ya tafi allurar, ita ma kamar yadda Tima ta ɗauka har ta gaji ta fara ce mata ya tafi makaranta ne, ba zai dawo yanzu ba. Tun lokacin da Abbas ya tafi kuwa, Tima bata taɓa mantawa da shi ba, don mafi yawancin lokuta idan ka taɓa ta ko ka mata wani abun, takan ce sai na gaya ka ko sai na gaya ki da yaya, ko da kuwa a makaranta ne ko gida. Har ta Momi da Daddy ba su tsira ba, su ma abu kaɗan sai ta ce sai ta faɗa wa yaya, don ita a zatonta har yanzu wata rana zai dawo. Momi bata taɓa kuskuren haɗa su a waya ba, don a cewarta daga ta gwada kira mata shi sau ɗaya, ta san Tima ta ringa damunta kenan kullum, shi ya sa bata ma fara ba. Duk da ba su fasa waya da Umman Abbas ɗin ba, suna wayarsu kusan kullum. Haka sometimes Momin kan ba ta labarin irin rigimar da Tima ke yi a kan rashin ji daga Abbas ɗin da bata yi ba har yanzu. Dariya kawai kowaccensu ke yi, daga haka su shashantar da zancen. Akwai ranar da ta taɓa saka Momi a gaba da kuka wai dole su je gurin yayanta. Momi ta rasa ya za ta yi da ita, ta ce mata ai allurar nasa bai ƙare ba, kuma in ya ƙare zai dawo da kanshi, amma sam ta ƙi yarda. Ita wai don dole su je su kawo shi gida. Haka da ta ga sai da Momi ta yi wayar ƙarya, ta tambaya a wayar ta ce, "Abbas nake nema." "Au, baya kusa, allurar har yanzu? Ok, to shi kenan, in ya dawo a ce masa Timan shi ce take neman sa." Da Momin ta cire wayar a kunnenta sai ta ce mata ai wai baya nan, amma allurar ma ya kusa ya ƙare, kuma idan ya ƙare zai dawo. Ai Tima na jin haka ta fara dariya, ta faɗa kan cinyar Momin. Salati Momi ta fara kamar gaske, kai Abbas ɗin nan baya jin magana. Ashe yawo ya tafi abinsa ya ƙyale Angel ɗina a gida. Ɗago kai Tima ta yi ta kalli Momin, "Momi, ke ba yayanki ba ne?" "A'a Tima." Momin ta faɗa sannan ta sa hannu ta ɗago Tima ta tsayar da ita a gabanta. "Momi, ya Abbas fa sunansa, ke kuma kina ce mishi Abbas." Kumatunta Momin ta kama duka ɓangare biyun tana mata murmushi. "Tima, Abbas ɗana ne ba yayana ba. Ke kuma kin ga ai ke ƙarama ce, ƙanwar shi ce ko?" Kai Tima ta ɗaga wa Momin tana ɗan smiling ita ma. "Yawwa my angel, maza je ki homework ɗinki ko? Mommy is sleepy." Da haka Momi ta samu ta kora ta daga wurinta, don ta san in ba haka ta yi ba to hirar ba zai taɓa ƙarewa ba. Tima da fara'arta ta fita daga ɗakin Momi ta nufi nata, yau farin ciki take ji har a ranta. Don yaya ya ce zai dawo in allurarsa suka ƙare. Ai kuwa daga ranar ta fara lissafin ranar da Abbas ɗin zai dawo, ita kaɗai ta yi. Ta ware rana, amma kullum shiru ba labarinsa. "Momi, gobe yaya zai dawo ko?" Kullum sai ta tambayi Momi, amsar Momi kuwa baya wuce "Ban sani ba ni ma Tima." Don ba ta so ta fiye yi mata ƙarya. In kuwa dadinta ne zai fita, ce masa take yi idan ya je ya dawo mata da yaya. Shi ma ce mata yake to in ya dawo ta kuma tambayarsa, kuma sai ya ce ai ba su haɗu ba ma da Abbas ɗin. Ita ma Tima tun tana damuwa har ta zo ta daina damun kanta a kansa, takan ce ai ba ruwana da yaya yanzu tunda ya manta da ni, ya daina sona. Haka a hankali har ta haƙura ta manta da shi ma gaba ɗaya, abinku da yarinta. Hakan da ya faru kuwa ya matuƙar sama wa Momin lafiya, don a cewarta ita ma ta huta da fitina. Har ta gama firamare ta shiga JS class, amma Abbas bai ƙara dawowa gidansu ba, ita ma kuma bata taɓa zuwa Abuja da ita ba. Kuma zuwa wannan lokacin kwata-kwata ta manta da tarihin rayuwarta tare da Abbas ɗin. Ta dai san tana da ɗan uwa, amma ko da a hoto ta gan shi ba gane shi za ta yi ba. Tana SS1 wata ranar Juma'a ta dawo gida, da yake da wuri ake tashin su in ranar Friday ne. Motarsu na shigowa ta hango wata sabuwar mota a wajen parking, bata san me motar ba. Da haka ta shiga falon da sallamarta. Dadin Abuja ta gani a zaune shi kaɗai a falon. Yana waya, da fara'arta ta ƙarasa inda yake zaunen ta zauna kusa da shi. Daga inda take zaunen tana iya jiyo muryar wanda suke magana da daɗin. Tana jin irin yadda yake yi wa daɗin nata. Kau da kai ta yi tare da taɓe baki. Da ya gama da wayar ne ya kalle ta ya ce, "Uwata, kin dawo ne?"
Dariya ta kaɗan ta ce, na dawo Daddy, ya hanya, ya Abuja? ‘Yan Abuja gaba ɗaya. Daddyn ya tambaye ta sannan ya ci gaba da faɗin, mama na fa ashe an girma. Kunya ta ji sai da ta ɗan rufe fuskarta da hannunta, daidai nan kuma daddyn ta ya fito. Cikin shirinsa na fararen kaya, sai da ya iso ya zauna a kujerar da take fuskantar su. Kafin ya ce mata, ya aka yi ne? Na ga kin dawo da wuri. Daddy, yau fa Friday, ka manta ne? Oh sorry, haka ne fa. Ashe da wuri kuke tashi. Na zaci ai ganin daddyn ki kika dawo ki don kin ji ya zo. Ya faɗa mata da sigar zolaya. To ai ni ban san ma ya dawo ba Daddy. Waye zai faɗa min ni da nake makaranta? Na sani ne Angel? Ko daddyn naki ya sanar da ke? Dariya suka yi gaba ɗaya, daga nan ta tashi ta ɗauki jakarta. Daddy, ina zuwa, ta faɗa tare da barin. Falo Momi ta fara zuwa, tana yin sallama ta da Momi. Yada jakar ta tafi da gudu ta faɗa kan cinyar Umman tana dariya. Umma na, ashe har da ke aka zo. Shi ne Daddy bai gaya min ba? Ai ga ni kin gan ni. Umma ta faɗa tana mai jin daɗi har cikin ranta yadda Timar take son ta. Gaida Umman ta yi tare da yi mata ya hanya, amma still bata bar jikinta ba. Momin ce ta ce mata, ai sai ki ɗaga ta ko tunda hankalinki ya kwanta. Da wanne za ta ji, da gajiyar hanya ko kuma da nauyinki? Ƙatuwa da ke sai son jikin tsiya. Ai tana jin haka ta turo baki gaba, ƙyale ta mamana. Umma, wai ni ƙatuwa ce in ji Momi? Ƙyale ta mamana, ba wani ƙatuwar da kike, kawai dai tana faɗa ne. Haka ma fa ɗazu na ji wani ma babba da shi yana yi wa daddyn Abuja shagwaɓa a waya. Amma ni sai Momi ta hana ni ta ce wai na yi ƙatuwa. Ta ƙarashe da turo baki. Dariya ne ya so kama Umma don ta san wannan sai aikin Abbas, amma a fili bata ce wa Tima komai ba illa ci gaba ta da lallaɓa ta har ta haƙura. Momi kuwa kau da kai ta yi sannan ta ce, rashin aikin yi dai. Ai in kika biye ta wannan za ki sha fama. Momin ta faɗa tana mai nuna Timar da baki. Murmushi suka yi Umma da Tima da jin abin da Momi ta ce. Momin kuwa ta taɓe baki, tashi ta daga kan cinyar Umma ta zauna sannan ta sa hannu ta ɗauki ɗaya daga cikin abin taɓawar da aka ajiye wa Umman. Umma, bari na watsa ruwa in dawo. Da to Umman ta amsa mata, ita kuwa tuni ma ta kusan barin falon. Sai da ta cire kaf ɗin kayan uniform ɗin da ke jikinta sannan ta fara ƙoƙarin neman abin da za ta ɗaura a jikin nata. Amma ba ta samu ba. Tana daga tsayen ta fara ƙwalla kiran Baba Lami. Mai aikin gidansu ce ta yanzu, bakinta biyu kafin ta yi na ukun Baba Lami ta amsa mata tare da tahowa ɗakin. Bata tuna ba kaya a jikinta ba har sai da ta ji motsin tafiyar Baba Lami ɗin kusa da ɗakinta. Kafin ta tuna, hijab ɗin makarantarta ta ɗauka ta saka a kanta, ko gwiwa ma bai rufe mata ba, amma dai ya fi babu. Da sallama Baba Lami ta shigo ɗakin, tun kan ma ta gama shigowa Tima ta jefa mata tambayar, Baba Lami, ban ga towel ɗina ko ɗaya ba. Au, suna baya, ba kin ce a wanke miki su ba? Ok, to an wanke ɗin ne? I, an wanke. Baba Lami ɗin ta amsa mata da shi sannan ta ƙara da faɗin, bari in je in kawo miki. Daga nan ta juya ta fita daga ɗakin. Da yake Fanni ta jima da yin aure, hakan ya sa ta bar aiki a gidan nasu, sai aka samo musu wannan Baba Lami ɗin. Baba Lami ba wata babba ba ce don ba za ta wuce 27 zuwa 28 years ba, amma da yake bazawara ce, yaranta huɗu kuma su ne suke kiranta da wannan sunan, wato Baba Lami. Hakan ya sa sunan ya bi ta, kowa ma haka yake kiranta da shi yanzu. Ko da Baba Lami ta kawo towel ɗin, a zaune ta same ta a bakin gado tana kallon fuskarta cikin ɗan madaidaicin mirror da ke riƙe a hannunta. Da ganin Baba Lami ɗin kuwa ta tashi ta karɓi kayanta, tsayuwa ta sai da ta ga Baba Lamin ta fita. Ta ja mata ƙofar kafin ta cire hijab ɗin kanta, ta ɗauki towel ɗaya ta ɗaura a jikinta. Sauran kuma ta ajiye su a inda ta saba ajiyewa, sannan ta ɗauki wani fari ƙarami daga ciki. Ta riƙe a hannunta kafin nan ta shiga bayin. Ta ɓata aƙalla kusan 40 minutes a wanka da yin shirinta kaɗai. Tana fitowa kuwa wajen su Daddy ta fara zuwa, ganin ba sa nan sai ta nufi wajen su Momi. Tana shiga da sallama ta fara tambayar Momi, ina su Daddy suka je kuma? Hararta Momi ta yi, da me za ki musu? Momin ta tambaye ta, sai Umma ce ta ba wa Tima amsa da faɗin sun tafi masallaci ne. Za su sallaci Juma'a. Oh, na manta ne Umma, ashe yau Friday.
Ɗaya ta ga reaction ɗin Momi da ta shigo, Momi ta harara ta bi ta. Kuma ta san ma'anar hararar, hakan ya sa yanzu ba ta zauna ba ta kuma ficewa daga ɗakin. Dan ta san in ba ta fitan ba mai zai biyo baya an jima ko gobe. Kunnenta ne za su ji a jikinsu. Momi ba ta son wai ta ringa zama a inda take matuƙar tana tare da baƙi. Dan yana rushe tsarin tarbiyyar yaro, ita ma da yake ta san abinta sai kawai ta fice can bayan gidan ta yi zamanta a inda ta ga ya fi mata daɗin zama. Da lokacin sallah ya yi ne ta koma ciki don ta yi sallar ita ma. Bayan su Daddy sun dawo ne aka haɗu a gun cin abinci. Kowa yana ci amma ban da Tima da bai fi spoon biyu ta ci ba kawai. Daddyn Abuja ne ya hankalta da ita, hakan ya sa ya tambaye ta ko ba ta jin daɗin abincin ne. Murmushi ta masa ba tare da ta yi masa magana ba. Daddyn ne ya ba wa Daddyn Abuja amsa da faɗin, da ke kayan itatuwa ne dai ita wannan da dai kayan itatuwa ne da ba sai ka ɓata bakinka wurin sa ta ci ba. Amma abinci kam ni har na gaji da mata magana a kai ma. Da ƙyar ta dage ta ɗan ci abincin don yadda ta ga Daddyn Abuja ya damu da rashin cin abincin nata. Bai san cewa wannan ɗin ma daurewa ta yi ta fara ci ba don ganin suna nan. Amma in su kaɗai ne ita da iyayenta ma ko kula dining ɗin ba ta yi, musamman in abincin rana ne. Su har sun riga da sun saba da wannan halayyar tata. Kwanan su Daddyn Abuja ɗaya, washegari suka koma Abuja, da yake daman wani abu ne ya kawo su garin. Shi ne har suka kwana. Tima ji ta yi kamar ta bi su da za su tafi don ita akwai son mutane sosai. Bai fi wata 2 da tafiyarsu ba, daddynta ya shirya wai zai je passing out ɗin Abbas a Katsina. Shi da su Daddyn Abuja. Allah ya kiyaye kawai Tima ta yi mar tare da faɗin ya gaida mata da su Umma da Daddy. Har gun mota suka raka shi, shiga ya yi bayan ya amsa ta, direba ya ja suka tafi airport. Haka suka je lafiya ƙalau cikin ikon Allah, a can suka haɗu da su Daddyn Abuja. Har sun riga shi isa ma. Abbas ya yi murna da zuwan iyayen nasa inda suka gama abin da ya kawo su cikin sa'a har za su tafi ma. Sai kuma Daddyn ya ce su jira Abbas ɗin kawai in ya so su taho tare tunda shi ma washegari zai tafi. Kuɗi sosai su Daddy suka kashe kafin Abbas ya samu wannan matsayi, don da farko har Daddyn Abuja ma ya ce wai sai dai Abbas ɗin ya haƙura ya bari ya nemi wani aikin. Amma Daddyn Tima ya ce sam ba za a yi haka ba, don sanin da ya yi wa Abbas tun yana ƙarami burinsa kenan. Burinsa ya zama sojan Najeriya, don haka ya dage sai da ya ga burin Abbas ya cika. Don a cewarsa rashin ba da muhimmanci akan al'amarin yara yana matuƙar affecting ɗin ci gaban yaran. Don haka ya tsaya tsayin daka ya shiga ya fita har sai da ya ga burin Abbas ɗin ya cika kafin ya samu salama. Da yake Daddy yana da manya kuma ya bi masa ta sama ne kuma short service ya je. Shi ma Abbas ɗin ya shaƙi karatu sosai, shi ya sa cikin sa'a ya fito da babban matsayi. Amma kafin nan fa aljihun Daddy sai da ya yi kuka. A can Katsina aka bar shi ba a kai shi ko'ina ba, amma kafin nan sai ya yi hutu tukunna zai koma gaba ɗaya. Da za su dawo su baro Katsinan, Abbas bai bi su ummansa zuwa Abuja ba, sai ya biyo Daddyn Tima suka taho tare. Yadda ya tarar da gidan ya matuƙar burge shi, musamman yadda aka canza tsarin gida ya koma na zamani. Hakan ya ƙayatar da shi, a ransa yake jin ai hakan ya fi da a ce ana ta canje-canjen muhalli. Ana bin zamani, ai gara ka yi renovating wanda kake da shi in hakan zai yiwu. Sosai ya ji daɗi, sosai ya ji Daddyn ya burge shi da irin yadda ya maida gidan so take away, ba kamar daddynsa da kullum cikin canza muhalli suke ba. Lokacin da suka dawo Tima na school, bayan ta dawo ne ta tarar da daddynta ya dawo. Murna kamar ta cinye shi ɗanye. In ka ganta sanda take murna za ka zaci tafiyar shekara guda ya yi. Nan kuwa kwanansa 3 kacal da barin gidan. Sai da ta gama murnar sannan Daddy ya ce to ta je ta gaida yayanta, shi ma ya zo yana ɗakinsa. Zaro ido ta yi waje sannan ta ce, "Daddy, wane yayan nawa?" "Abbas ne Angel, Abbas dai na Abuja." Daddy ya ba ta amsar tambayar da ta yi. "Okay," ta ce wa Daddyn sannan ta ƙara da, "Amma Daddy, bari in je in cire uniform ɗin nan tukunna." Ta faɗa tana kallon fuskar Daddyn nata. "Je ki, je ki cire abinki." Daddyn ya ba ta amsa da haka. Tashi ta yi, ta ɗauki school bag ɗinta har ta fara tafiya sai kuma ta ce, "Daddy, ina Mommy fa?" "Sai yanzu kika ga damar tambayar inda nake ko? Wato don kin ga daddyn ki ko?" Muryar Mommy ta jiyo tana faɗin hakan yayin da Daddy ya fara dariya ƙasa-ƙasa. Waigowa Tima ta yi, nan ta hango Mommy a wajen dining tana ƙoƙarin ɗaukan abu.
Karkata kai ta yi gefe, Momi ko kula ta ma ba ta yi ba. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka, ficewar ta yi ta bar ta a inda. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.